Ubar ƙasa mi ta du'a'i a cikin ƙasa. Rabbana ka kare mana zaki shugaban ƙasa. Tarkunan miyagu 'yan tarwatsa cigaban ƙasa. Tarkunan magauta 'yan nesa da namu na kusa. Allah tsare mu da shugaban ƙasarmu har ma da 'yan ƙasarmu, ka ɗaukaka ƙasarmu. Ka kare Cani Rambo shi ke yin maganin dukan ƙwaro. A farin cikin talaka babu kamar ka Baba Cani ta. Shugaban ƙasar Nijar Rambo magani na ƙwari. Baba Cani zauna giwa ba ka san da mai tarko.
Mutane waɗanda ba su yarda da wannan tafiya ba ko kuma daga wannan janyewa ba su ma yarda ba, don na ji mutane da yawa a cikin réseaux sociaux sukan maganganu mara daɗi akan waɗannan ƙasashe guda uku waɗanda suka ɗauki ƙuduri na dogaro da Allah da kuma dogaro da kansu. Da haka ne kuma suna daga cikin manya-manyan ƙasashe sahun gaba waɗanda su ne suka haifi wannan ita ƙungiya da ake kira CEDEAO. Tare da su aka yaye ta, aka haife ta, aka yanke mata cibiya kuma aka yi tare da su. Saboda haka saɓanin irin abubuwan da suka faru waɗanda ba sai mun koma baya mu yi maganganu wanda kuka sani kuma kowa ya sani a duniya, suka ɗauki niyya ta cewa za su janye su dogara da kansu kuma sannan su kafa babbar ƙungiyar nan wanda ake Confédération des États du Sahel, wacce ta ƙumshi Niger, Burkina Faso da Mali. Hasali ma kwana-kwanan nan ba da jimawa ba inda suka yi a bikin zagayewa na shekarar su 2 da kahuwa wanda aka yi a babban birnin ƙasar Mali, Bamako, wanda shi mai girma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, Allah ya masa albarka, ya samu halarta da kuma shi shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, duka sun halarci wannan biki wanda aka nuna a duniya kuma ƙasashe sun gani. To saboda haka wannan abu da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Duba da waɗanda suke ganin idan mun fita daga ECOWAS ba za mu iya tsina komai ba, sannan kuma tafiya ba za ta yi nisa ba. Hasali ma akwai waɗanda suka gudun hijira sun faɗa cewa a bar mu, a bar mu a gani, ba inda za mu je, ba inda tafiyar nan za ta bi. A kwana a tashi shekara 2, alhamdulillahi, al'amura suna tafiya daidai gwargwado fiye da yadda su maƙiya waɗanda ba su so haka ta faru ba ta faru. Gashi alhamdulillahi ana tafiya, al'amura suna kyau sannan a hankali. Sai mu ce mun gode ma Allah. Duk mutumin da yake ɗan ƙasa ne cikakken ɗan Nijar mai kallon talabijin, idan ƙarfe 8:30 ta buga kana gaba akwatin talabijin kana kallon labarai. Bayan an gama labarai da kanan labarai, akwai lokaci musamman da ake keɓewa na ba da cikakken bayani akan irin gwagwarmaya da sojojinmu suke yi gabas da yamma, gusum da arewa. Dukkan ilahirin ayyukan da suka yi da nasarorin da suka yi sai an nuna wa talaka ya gani. Wannan gani da ido kaɗai ya isa. Mai hankali mai kuma dubi ya san an samu ci gaba, saboda duk satin Allah zaki an kama ɗaruruwan mutane da an kama makamai da yawa, an daƙile su, an dawo da dabbobi, abubuwa da yawa barkatai ga su. Sai mutum in dai kana bi a hankali kana kallo zaka ga ashe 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 mutanen mu, sojojin mu suna iya ƙoƙarin su, kuma yanzu ne suka samu dama, suka samu kuzari, suka samu ƙarfin gwiwa ta zagina su yi gaba da gaba da wa'annan azzalumai da suke so su kawo mana nakaso a cikin ƙasashen nan namu guda uku. Sannan fanni na biyu, in kika ɗauki misalin Niger, akwai program da shi mai girma shugaban ƙasa ya fito da shi wanda ake kira Programme de Grande Irrigation, wato a Hausa ana kiran babban shiri na gandari. Wannan program an yi shi a Diffa. Yanzu haka magana ke miki Agadas ana nan an yanke babban gandu wanda kwanan nan an nuno a talabijin, wanda ita babbar kamfani wadda ake kira Onaha ita ce take ƙoƙarin ba da tallafi da kayan noma da kuma abubuwan da ya kamata ana waye ma mutane kai. Yanzu haka suna matakin Agadas kuma suna yi jiha jihohi dukkan idan jiha takwas ɗin ana yi daidai gwargwado. Agadas sun kama noman alkama gadan-gadan.
Ga kuma noman shinkafa. To saboda haka wannan abu a can baya ba mu san shi ba, a zo a waye ma talaka cewa ka zo ka yi noma kai da kanka, dogara da kanka. Wannan abu mu sabo ne a gurinmu. Kuma saboda haka mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan shiri na mai girma shugaban ƙasa da kuma shiri na wannan ita gwamnati ta kawo wannan tsari na grande irrigation. Kuma muna kira ga talakawa da su yi na'am da wannan shiri, su zage hannunsu su karɓi noman nan na rani. Ba wai sai ana ruwa ba za a ce a yi noma, a'a, ko da rani za a yi. Dama shi matsalar noma menene? Ruwa ne. To ga ruwa ya samu, kuma an tallafa muku da taki, kuma ana ba ku horo na musamman ta yadda za ku yi ku dogara da kanku, ku yi noman nan ku amfana, ku girba da kanku. Hasali kuma in kika duba wannan abinci shi ma, kin ga an hana fitar da abinci waje. Akwai doka mai tsanani da aka sa, ba fitar da za ka ɗauki hatsi ko wake ko dawa ka fitar da shi, alhali mu Nijar muna da buƙatar shi. To waɗannan ƙanana ƙanana da manyan abubuwa, abubuwa ne na abin alfahari kuma abin murna kuma na abin a zo a gani ita wannan gwamnati. Alhamdulillahi, ni a nawa fanni, a matsayina na ɗan ƙasa mai kishin ƙasarsa, kuma a matsayina na farar hula, na yi tsaye na duba na gani a ko da yaushe mai girma shugaban ƙasa ya yi jawabi wa ƙasa, yakan yi kira ga dukkan ilahirin 'yan ƙasa da cewa mu haɗa kanmu, sannan kuma a hutu a kama aiki. To mu muna daga cikin sahun gaba waɗanda muka amsa kira na shugaban ƙasa. Hasali in kika duba kwana-kwanan nan, ba a fi kai wata ba, mai girma Ade na babban birnin Yamai ya saka suna yana cikin jerin sunayen kamfanoni masu zaman kansu da kuma masu mutane masu hannu da shuni manya mai na birnin Yamai, mazauna birnin Yamai, inda aka miƙa min kyautar yabo dangane da jan namijin ƙoƙarin da na kawo a cikin unguwar da na yi aiki, wanda ku da kanku shaida ne, inda aka kawo tallafi aka taimaka ma ita mairie, inda suke fama da ba ƙaramin jibji ba ake fama da shekara shekaru. To kuma muka ga ya dace, bai kamata a bar gwamnati ta kaɗai ba, muka kama da daidai gwargwado ƙarfin da muke da shi, muka samu aka kammala wannan aiki. Abu na biyu kuma shine na duba na zaɓi fannin ɓangaren ilimi, inda na ga gwamnati tana da tarin abubuwa da yawa a gabanta. Saboda haka bai dace a bar gwamnati ta kaɗai ba, komai a ce sai gwamnati. Nan ma na nazari, na duba na gani ya kamata mu kawo tallafi ta ɓangaren ilimi, inda in kika duba a dukkan ilahirin jihohin Nijar guda takwas, kowace jiha na ba da tabul guda 100. Nan da ba jima ba, cikin wannan satin insha Allahu, wadda ta rage mana ta ce jihar Agadas. Muna sa ran insha Allahu a mai girma gwamna da kuma Ade da kuma Shidiran da kuma mambobinmu waɗanda suke jihar Agadas za su yi bikin karɓar wannan tabuli da muka ba da. Sannan a ƙarshe za mu zo ga ita Yamai, ita mun ware mata tabul 500 muka ware mata. To kin ga waɗannan abubuwa ne wanda ni na yi su da karan kaina a cikin aljihuna, ba don wani abu ba, sai don kishin ƙasata, sai don tallafa ma gwamnati, sai don kama gwamnati. Bai kamata ba a bar gwamnati ita kaɗai, komai a ce sai gwamnati ta yi. To ina kira ga dukkan mutane 'yan uwa waɗanda Allah ya hore ma, da waɗanda suka kai mu da waɗanda ba su kai mu ba, su yi ƙoƙari su ma su yi koyi da yadda muke yi. Wannan ƙasa ta mu ce, ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan. Saboda haka duk wanda yake ga yana da wata irin gudunmawa da zai kawo, in ma kuɗi ne, in ma kamawa ne zai gwamnati ta ɓangaren wani ayyuka, tunda ayyukan suna da yawa. To muna kira da babban murya mutane su kawo irin tasu gudunmawa domin a kamawa ƙasar nan, tunda ƙasa ce wadda ta yi shirin dogaro da kanta da kanta.
PDJ Multimedia TV, kafar sadarwa.
To alhamdulillah, za ku kasance da mu a shiri na gaba ku ga kuma da wa muka zo. To ku kasance da wannan babban gidan talabijin mai suna PDJ Multimedia TV a kafofin sada zumunta domin ganin kyawawan ayyuka da ƙudurori na mai girma shugaban ƙasar Nijar Darme General Abdulrahman Tchiani. Ƙarƙashin jagorancin shi shugaban gidan talabijin mai albarka Alhaji Nasir Ibrahim PDJ Staff SD Nijar.
Kafar sadarwa ta zamani kuma 'yar yayi TV. Ta Alhaji Nasir ɗan Ibrahim jagora jigo. Sitar SG na Nijar jirgi mashaji kago. Gatan maragata majingina ga marayu kuce bango. Da Darakta Media Alhaji Salisu Ɗan Baiwa, CEO PDJ Multimedia TV. Da bazarka muke taku muke rawa mai juyawa. Na Alhaji Nasir Ibrahim Bajimi.